Assalamu alaikum. Wato zanga-zangar ƙasar Iran yana ci gaba da ɗaukan salo daban-daban. Abin da ya faru yau wajen kwana 7 zuwa 8 kenan, a inda abin ya faro ne sun fara zanga-zanga akan wato matsanancin rayuwa, a inda wato currency na ƙasar Iran ɗin ya darajar shi ya ƙasa sosai, inda ya koma wato riyal miliyan 1.500 na riyal shine dala 1. Wannan abu ya sanadiyan akwai masu shaguna su suka fara wannan zanga-zanga, inda suka fito suka riƙa zanga, suka kulle shagunan su ake so su bazare. To daga nan kuma abin ya ci gaba, mutane suka fara joining abin, inda abin ya zo ya ƙara tsamari, inda su 'yan jami'a suka, wato student na jami'a, wato ɗaliban jami'a suka shigo ciki suka yi joining. Haka da haka malaman makaranta suka shigo ciki, abin yana ta faɗaɗawa, a inda wato abin ya fara muni, inda aka fara kone-kone, aka fara kashe-kashe, a inda aka turo 'yan sanda, wato da ake cewa musu Basij, wato kamar morality police, wato kamar Hisba kenan, amma su da well trained na ƙasar Iran. Saboda irin wannan tashi hankali, an ga irin aikin da suka yi a 2022 lokacin da aka yi wani zanga-zanga na wata yarinya da wato na hijabi ɗin nan. To a wannan abu kamar da ce ɗaukan wani sabon salo, wato yana daɗa wadda ke ajiyan nan an samu matsala zuwa yau an samu su suna kera bom a cikin masu zanga-zangan, wajen kera, wajen tada wani bom ma ya tada da wani yaro a ciki a wani ɓangare na Qom, wani ɓangare nan wani jiha ne a nan a Iran. To abin yana ta spreading. To quite okay, wannan abu ya kunno kai ne saboda wannan wato matsala da currency, wato kuɗin abin da ya faru ya samu, da kuma tattalin arziki, da kuma matsanancin rashin ruwa da sauransu. To a wannan muna iya cewa shine ya tada abin, amma akwai abubuwa da suke a ƙasa wanda ke mun san da su, wanda ke daga baya abin da ya fara rikidewa, a mutane da suke zanga-zangan suka fara nuna wato abin ya wuce nan. Ko mun san cewa akwai zagon ƙasar ita ƙasar Isra'il take yi, wanda take ingiza mutane su fito, wanda ke ba wani ɓoyayyen abu ba ne. Mun ga lokacin da aka yi yaƙin kwana 12, lokacin da Benjamin yake cewa wannan daman ku kuka samu ana wani yaƙin, ku fito ku zanga-zanga ku kifar da wannan gwamnati. Akwai wannan zagon ƙasar din, ba ɓoyewa, su ma ba sa ɓoyewa, ba su suna fito fili suna faɗa. Sannan kuma akwai cikin gida akwai bambance-bambance. Na sha gaya muku siyasar ƙasar Iran, akwai liberalist, akwai conservative. Liberalist su ne masu sassauci, conservative su ne masu wato tsanaici. To wannan abu da nake so in nuna, ba da bayan waɗannan matsaloli, zagon ƙasa da ƙasar Isra'il, matsalar tattalin arziki, matsalar ruwa, matsalar currency, wato kuɗin ya ƙasa, akwai kuma wani matsala da yake tattasowa, wanda yake abin da ke faruwa yanzu ba iya ƙasar Iran ba duk, ita ma ƙasar Saudi Arabia ta so ta fuskanci wannan matsala, ta gane, ta fara wasu sauye-sauye. Matsala shine na matasa. Matasan duniya yanzu kuka lura, wato saboda wannan shigowar social media din, za ku ga a wato nan da nan za ka ga abin da wacce ƙasa take, wacce ƙasa ga abin take yi. To matasa suna ganin yadda ake walwala a wasu ƙasashe, su me yasa ba sa samun wannan walwala din? Abin da Saudiya ta fuskanta kenan, ta fara kawo sauye-sauye, ta fara sa mata su riƙa driving, ba strict akan hijabi, ana ɗaukan su aiki, suna driving, suna shiga sport, suna waye, ana buɗe wasu restaurant, ana ɗan buɗe wasu wajen 'yan shaye-shaye, ana ta waye, duk akan a tausasa matasa ne kar su bore. Abin da Saudiya ta yi kenan, wanda yake in kuka lura, kuka tsanaki, kuka gani, ba da bayan wannan matsalolin da muka sani, akwai zagon ƙasa daga Isra'il, akwai rashin tattalin arziki, akwai matsalar kuɗi, akwai matsalar waye. To akwai kuma wannan matsalar matasan ƙasar Iran suna kallon cewa, shi yasa za ku ga sun kafa hoton shi Khamenei, suna cewa "Down to Khamenei", a dawo da Pahlavi, Shah Pahlavi, wanda ke duk yawancinsu lokacin da Pahlavi ya mulki ba sa wurin, saboda sun ji labarin a zamanin Pahlavi ana sakata a wala, a yi waye, ba matsayici, ba a kaza a faza. Amma sun manta a lokacin Pahlavi din, ai a lokacin ne aka fuskanci cin hanci da rashawa a ƙasar Iran mai tsanani. Su ba ruwansu da wannan, su a ba su su wala. Shi yasa zaga sun fito suna down to kaza, a dawo da wani, ba ma son kaza. Wato wannan mulkin na theocracy, duk in aka tafi ko ina za a dawo kan wannan. Mutane, matasan Iran suna ganin ana takura musu. Abin da ya kawo wato zanga-zangar da aka kenan a 2022, a lokacin da Mahsa Amini, Ta ɗan sa hijabi, ya ɗan fito da gashinta, aka zo aka mata ca, aka kama ta, aka kai ta morality police kamar Hisba. Daga nan ta mutu a wannan wurin. Ya jawo wani zanga-zanga mai tsanani a 2022 kuntuna, inda aka riƙa kona hijabi, ana kona hijabi, ana mutane ya mata suna fitowa da kansu da sauransu. Duk in kuntuna wannan abu ya faru, duk matasa ne a wani lokaci, da mata da maza, aka fito ana masu solidarity da sauransu. To in kuka lura, masu zanga-zangar na yanzu ɗin nan wanda ake a ƙasar Iran duk ai matasa ne. So akwai wannan issue ɗin wanda nake so mutane su gane. Ba da bayan wannan abubuwa da aka sani, to akwai kuma wannan issue ɗin wanda ya sa na kama ku example ita Saudi Arabia, ita ma ta so ta fuskanci wannan matsala a Arab Spring, inda matasa suka fito aka fara. Daga lokacin shi MBS, wato Yarima, ya gane cewa fa ya kamata ya kawo sassauci, in ba haka ba idan matasan Saudi Arabia suka yi musu bore ba za su iya ba. Hatta Afghanistan, Taliban gwamnati, kuka lura ai sun kawo sassauci a lokacin da ai abin, in kuka tuna lokacin da America za ta fice daga Afghanistan, Taliban ta yi taking over a 2021, mutane suka riƙa bin jiragen America suna hawa za su bar wato Afghanistan saboda Taliban ta yi taking over saboda wannan. To yaran zamani na duniya gaba ɗaya haka suke gaba ɗaya. In kuka lura, ku duba a Nepal, zanga-zangar da aka yi a ƙasar Nepal na kwanan nan, intanet aka yi shutting. Gwamnati ta ce bari ta kashe intanet na ƙasar, shi ya jawo kifewan wannan gwamnatin, intanet. Wanda ke ita Iran ta so ta yi haka, ta tuna da abin da ya faru a kwanan nan, ta so ta yi shutting intanet da abin ba zai kyau ba. Kuma Iran ta fara ɗagowa ɗin. Na san mutane wasu ba su fahimci abin da nake bai, za su fara wasu maganganu. Wannan shine gaskiyar magana. Na zayyana muku akwai abubuwa daban-daban kuma da wannan wanda yake ita Iran ta ɗago haka, ta fara sassauci. Ita ma kun lura za ta zo ya mata suka zo ba sa sa hijabi, suna hawa kan babur, wanda ke da in mace ta hau babur za a kama ka. Suka suna hawa babur, aka riƙa buɗe restaurant, aka buɗe wajen dan taɓe-taɓe da sauran waye a Iran, wanda yake abun mamaki, har ma mutane suke mamaki ba a zo a kama ta. So da Iran ita ma gwamnati ta fara fahimta mutane suna so a kauda theocracy, a zo da liberalism. Liberalism shine mutane su sakata su wala. Yaran zamani, ku duba, duk haka ne abu, ba sa son takura, ba sa son abu a ba su su yi abin da suke so. Kar ku takura musu a intanet ɗinsu, kar ku abin da ya kifar da gwamnatin Nepal kenan, kar ku takura musu abin da ya kifar da gwamnatin Madagascar kenan, abin da ya so kifar da gwamnatin William Ruto na Kenya kenan. Matasa ne, Gen Z. Kuka lura wannan zanga-zanga na Iran duk Gen Z ne. To wani abu da nake so a fahimta kenan, wanda ke Saudiya ta haka, wanda duniya ta ga masa ta da mai Saudiya za ta kawo, za ta sauya, Saudiya ta fara zama kaza, ta fara abin da ta hango ita ma Saudiya kenan, matasan Saudiya za su iya mata ca, sai ta fara wannan sauye-sauye wanda har ya kai ga jallan an fara shigo da wasu abubuwa ma, ana barin wasu abubuwa kamar abubuwan sha ana barin su. Ita ma haka Tehran ta fahimci haka, ta fara barin wani. Amma kuma wannan abin naira da currency ɗinsu shi ya triggering. Amma akwai wannan kuma abu a ƙasa shine suka fito. In kuka lura, ba ma akan wato riyal, currency na riyal suke zanga, a'a, akan kawai gwamnati ta kauce, Pahlavi ya dawo, a'a, koko a kawo democracy. A waye kaga kenan democracy ai shi yake promoting liberalism, yake promoting walwala, ba za a takura maka ba, kana da yancin kai, kana da waye. Amma kuma a zamani na yanzu ka ce ka saki yara saka ka ba wani discipline, babu wani dan takura, akwai matsala. Amma su yaran ba za su fahimci haka ba. Ma mu muna dole sai an yi wani strict measure a rayuwar nan. Haka a gidan kama, idan baka ɗauki wasu matakai na strictness ba, ‘ya'yanka sai su gagare ka. To amma na yaran zamani ina suna so ka basu su sakata su wala. Ka duba wannan zanga-zanga, ai duk yara ne, kuma target ɗinsu shine a kauda gwamnatin saboda su samu walwala, su samu waye. Mun san akwai wannan matsalolin kamar da na zayyana muku, amma kuma akwai wannan matsala ɗin, ku za ku yi nazari ku gani.